Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Ta sha kwalliya kamar mai zuwa unguwa, ga make-up da ta yi wa fuskarta. Anty Amarya tana da kwance a ɗakinta bayan barcin da ta sha har ta gaji ta tashi. Wayarta da ke saman side drawer ta jawo tare da duba saƙonnin da take da su. Sai kuma ta koma gurin contact ɗinta don ta duba sunan wata 'yar uwarsu. Sunan Minat ɗinta ne ta gani kusa da gurin sunan Maimuna. Sai ta ga ai ya kamata ta kira ta ji lafiyarta zuwa yanzu. Don tun dawowarsu ba su yi magana ba. Kamar ta kira ta, sai ga uncle ya shigo ɗakinta cikin jin daɗi da ganin irin yadda Sumayyan shi mace mai ƙwazo da kuma hankali. Uwa uba tarbiyya ga tsafta da sanin ya kamata. Ya caɓa ado ba don kowa ba sai saboda shi. Zaunawa ya yi a bakin mirror suna fuskantar junansu shi da ita, ya ce cikin murmushi, "Wannan kwalliyar ya kamata a ba da tukwicinta fa." Wani ta mishi da ido ta ce, "Ai ko ba tukwici tunda ka yaba shi kenan." Tambaya ya jefo mata da cewa, "Kina kewar 'yarki ce hala? Na ga kin wani kwanta kin lafe kamar mai tunanin wani abu a zuciyarta." Murmushi dai tana ƙoƙarin miƙewa zaune tana faɗin, "Ai dole ne in yi kewar Minatu. Yarinya ce mai kirki ga ta da mutunci sosai. Amma kuma sai na ga ba ta samu abokan zaman kirki ba daga matar har mijin." Murmushi uncle ya yi don jin me ta ce mai a lokacin. A ganin ki ko? Ni kam a ɓangarena ban ga matsalar komai ba gaskiya. In dai don ganin da kika wa mijinta ne haka ne, ai ko ita Minat ɗin haka take. Kallon uncle anty ta yi don ta ji ya ce haka Minatun take ita ma. Uncle ya ce, "Yes, hakan. Daga jinin jikin 'yan gidansu ne. Haka na ɗin za ki gan su kamar ba su da sakewa da mutane. Amma sai idan ka zauna da su za ka gane cewa suna da sabo sosai. Don kin gan mu nan zaman da muka yi da shi na lokaci kaɗan, mun fahimci juna da shi sosai." Anty Amarya ta nisa tana cewa, "To ni dai Allah ya ɗaukaka min ɗiyata a kansu." Uncle ya ce, "Ka ji masu ɗiya ba son kai dai, ka ji masu ɗiya son kai dai babu kyau." Cikin murmusawa da kallon irin yanayin kissar mata ta ce mai, "Ai kai ma addu'a za ka taya mu yi please." Zufa yana ta ɗiga jin yana tsarto min daga cikin barcin da nake yi. A hankali na yaye bargon da nake a ciki na lulluɓe tun da safe. Ido na buɗe a hankali inda na fara kallon silin ɗin ɗakin a hankali. Launin silin ɗin ɗakin ya sa ni saurin tuna inda nake a halin yanzu. Idona na dawo da shi ga ɗakin a hankali ina kallon ko'ina. A lokacin fankan sama ne kawai ke ɗan aiki a hankali cikin ɗakin. Ƙarar wayata Nokia na ji daga gefena tana ɗan tsuwa. Hannu na miƙa daga cikin bargo na ɗauko wayar a gefen filona. Baƙuwar namba ce na gani. Ban ɗaga ba har kiran ya katse. Three missed calls na gani a wayar kuma duk the same number ke kirana. Ina cikin tunani ko lambar waye ke kirana haka, sai na ji an ƙara kirana da kuma wannan number ɗin. Ɗauka na yi ba tare da na amsa ba, muryar namiji ne ke magana. "Kin farka daga barcin kenan ko? Zazzaɓin ya bari ko? Kin ci wani abun kuwa da kika tashi?" Tambaya uku a lokaci guda abin da ya sa idona ya wartsake har na gane mai magana a lokacin. A cikin ɗan daburcewa na miƙe daga kwancen da nake ina ƙoƙarin mayar mai da amsa a cikin girmamawa. Idon shi ya lumshe tamkar yana a gabana. "To ki yi ƙoƙari ki ci wani abun a bakinki." Na amsa da cewa, "To na gode." Mamaki ya yi daga magana sai na gode. Kashe wayar ya yi inda ya maida kanshi saman mariƙar kujerar shi. Yana ɗan juyawa a hankali a cikin wani yanayin jin daɗi. Irin abin da ya faru a daren jiya ya sa shi lumshe idon shi. Malam Mudi ya shigo ofis ɗin yana ƙoƙarin rufe ƙofar ofis ɗin. Shugaban nashi ne ya samu a cikin wani irin yanayi na shauƙi. Sai da ya ƙara sallama ya buɗe idon shi da ya yi ja kamar mai jin barci. A hankali ya ce, "Malam Mudi, lafiya dai ko?" Cikin girmamawa da kallon yanayin ogan nashi ya sa shi ɗan tunani. Akwai wani sabon yanayi da shugaban shi yau yake ciki. Tun safe yake ganin shi cikin cool action. Takardar da ke a hannun shi ya tura mai a gaban shi yana cewa, "Yanzun aka bani in kawo maka." Taro ne wato meeting na gaggawa daga ofis ɗin shugabansu. A cikin su uku da aka tura ƙasashen duniya ƙaro ilimi ana da buƙatar mutum guda wanda zai zama musu babban accountant. A ƙarshen taron Allah ya ba wa Yaya Abubakar sa'ar cin wannan interview ɗin.
Na aka ba shi wannan muƙamin na akawunta ɗinsu na NNPC. A take guri ya ɗauki murna da ihun cewa muƙami ya dawo gurin ɗan Arewa. Dama wani Ibo ne ke riƙe da wannan muƙamin tsawon shekaru masu yawa. Daga gurin mitin ɗin yana fitowa ya nufi masallacin da ke a ma'aikatarsu inda ya yi sallolin da ake bin shi. Ba na jin komai a jikina sai ɗan nauyin da ya min tun wayewar gari. Kicin na faɗa inda na yi mana abincin rana, sai dai kuma still akwai na daren jiya saura da kuma na safen yau da ya ɗan rage. Ga shi babu wanda zan sa ya kira min almajiri a ba shi sadaka. Kuma ban san ya zan yi da wannan abincin ba don gudun kar ya ɓaci. Hijab na ɗauko daga ɗakina na sa, na ɗan tsaya daga cikin garejin motoci. Na ɗan tsaya daga cikin garejin motar gidan. Daga inda nake tsaye ina jin motsin samarin nan masu zama a gaban gidan. Wa'inda muka gani a ƙofar gida ranar da muka zo. Kamar an jeho wani daga cikinsu ya ɗan zo ta ƙofar shigowa gidan namu yana dariya. Gani na yi ya yi tsaye abin da ya ɗan sa shi cewa a'a, ina wuni? Na amsa da lafiya. Tambayar shi ne da cewa don Allah almajiri nake nema in ba shi wannan abincin. Kallon kular abincin ya sai ya ce okay, bari in karɓa in fita da shi. Na miƙa mai na nufi cikin gida inda na ci gaba da ayyukana don haɗa abincin dare da wuri tare da gyaran gida. Wannan saurayin yana fita da kulolin abincin duk sai sauran suka zubo mai ido har ya iso gare su. Abinci ne in ji amaryar gidan nan wai a bawa almajirai. Kulolin suka shiga buɗewa a hankali, abincin da ke ciki ne ya sa su kallon junansu. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce wai ko ka san cewa tun safe rabon da in ci wani abu? To ai ko yau ga shi Allah ya tsaga da rabonmu. Ba ɓata lokaci suka hau abinci da ci. Gaba ɗaya har na jiyan suka tashi da shi tas tare da zuwa gurin famfon gidan namu da ke ta cikin gareji. Suka sha ruwa suka kuma wanke min kulata tas. Bugun cikin shi yayi yana cewa yau wannan matar ta ceci gayu wallahi. Allah ya saka mata da mai gidanta da alheri. Sauran suka amsa da faɗin amin. Ina daga kicin ya ji yana ta kwaɗa sallama yana cewa ga kula ya dawo da shi. Sun gode fa. Karɓa na yi na ƙara wankewa na kife. Tun safe ban ga Anty Sadiya a waje ba. Don haka na shirya cikin atamfa ɗinkin zanin rafa. Da sallama na shiga sashin nata, wani irin tsamin dauɗa ya ɗan daki hanci. Tana kwance a three-seaters, ga plate ɗin da ta ɗebo abinci daga falo har ya ɗan bushe, da cup ɗin da ta sha tea tun na safe. Ina wuni anty? Lafiya, ta amsa a taƙaice. Shiru muka yi ba tare da wani ya yi wa wani magana ba, gani da na cewa shirun ya yi yawa ga kuma tsami na dukar hancina ya sa ni cewa sai an jima. Ban tsammanin cewa ta amsa min ba a lokacin don duk hankalinta na kallon TV. Sai dai kuma ta yi hakan ne don ta wulaƙanta ni saboda ita gani take yi wai na aure mata mijinta don rashin mutunci. Ƙoƙari yake ya sa takalman shi a ƙafar shi a daidai ƙofar masallacin. Wayar shi ta yi ƙara inda ya ɗan ɗago yana ƙara sa takalman nashi daga tsaye. Sweet Mom ya gani a rubuce a screen ɗin wayar shi. Cikin murna da jin daɗi ya ɗauki wayar don su gaisa da mahaifiyar shi, amma sai ya ji muryar mahaifiyar nashi.
Ko gaisuwa
Balle ya ji daɗin faɗa mata alherin da ya same shi yau. Muryar mama a cikin faɗa ya tare shi da cewa, mai sunan malam, ka bani mamaki. Yanzu a ce a ɗauki wannan yarinyar har an kai maka ita gidanka ba tare da na sani ba. Mama, baki sani ba fa. Yaya ko za a bari in sani tunda ba alheri ba ce? Gaskiya mama, na zata kina da labari saboda na ga ai mutanen gida ne suka kawo ta. Mama Ladi ta ƙara cewa cikin hasala, mutanen gida munafukai ko? Saurare ni ka ji da kyau, ina son ka turo wa wannan tsohon da munafikin ubanta da 'yarsu kafin jibi. Da ƙarfi ya ce jibi mama? Gaskiya sai kuma ya shiru don ya san maganar shi ma fitina ne a gurinta yanzu yadda ta hasala haka. Na faɗa maka cewa kada ma ka fara taɓa yarinyar nan. Ka turo ta gida ta dawo gurin iyayenta su kama abinsu. Mamaki da tashin hankali suka saukar mai a lokaci guda. Da farko yana mamakin irin rayuwar mahaifiyarsu, wacce a kodayaushe cikin fitina take da tashin hankali da kowa na gidan. Ba kamar Mama Saratu ba, wacce take salaha da kowa mutunci take yi a gidan. Ga halin alkunya irin na ɗiyar Fulanin asali, ko ba ka ƙaunarta za ta iya yi maka alheri ita. Saɓanin mahaifiyarsa da har maƙwabta haƙuri suke yi da ita a shiyyar. Wannan kalaman da mama ta yi mai sun matuƙar girgiza shi ainun. A hankali ya taka har zuwa ofis ɗin shi inda jama'a da ma'aikata suke ta zuwa yi mishi murna. Sai da aka ɗan rarrage Ya ɗan fara dawowa tunanin shi akan irin sharaɗin da Mama ta gindaya mishi akan Minatu. Ya zai yi da umarnin da su Baba suka ba shi akan yarinyar? Ya zai yi da alƙawarin da ya ɗauka akan wannan auren? Wai ko Mama tana tausaya mishi akan buƙatocinta? Shigowar Salawatu tare da 'yan ƙungiyarta mata ma'aikatan gurin aikin nasu, ya sa shi dakatar da tunanin da yake yi a kan Mama. Murna sosai suka yi mai tare da nuna farin cikinsu a kan samun ci gaban shi. A nan suke gaya mai cewa za su haɗa mai 'yar fati don nuna farin cikinsu. Tafiyarsu ba da daɗewa ba shi ma ya shirya zuwa gida. Mamaki Malam Mudi ya da ya ga cewa yau za su rufe da wuri zuwa gida. Sai da ya tsaya a hanya ya sai musu kayan da ya san za a buƙata a gida. Shi da kanshi ke ƙoƙarin shigo da kayan da ya siyo a hanya. Yaron da ya buɗe mai gate na gani ya zo da sauri ya kama mai kayan zuwa cikin gida da su. A gajiye ya ƙaraso zuwa cikin gida yana ɗauke da kes ɗin shi. Zubewa ya yi saman kujerar da ke ƙofar shigowa falon shi, yayin da yake ƙoƙarin sauke necktie ɗin da ke ɗaure a wuyan shi. Makullin boot ɗin shi yaron da ya kwaso mashi kaya ya miƙa mashi a cikin ladabi. Minti kamar 2 ya yi a zaune sai kuma ya miƙe tsaye zuwa ciki, don bai ji motsin kowa ba a cikin gida. Ruwa ya watsa ma jikin shi don ya ji sanyi, daga nan ya ɗan gyara ɗakin kwanan shi, kamar yadda ya saba yi idan ya dawo daga ofis. Zaune take tana waya a saman kujera, kayan da ya bar ta da su ne a jikinta tun safe har zuwa yanzu a jikinta. Ba gaisuwa ko wani zance sai ɗaga kai da ta yi ta kalle shi yayin da ta ci gaba da maganarta a waya. Ganin irin yadda ta yi mai ya sa shi juyawa ya koma falon shi, duk da dai ya saba da halin ko-in-kula na Sadiya. Tsaye nake ina ƙoƙarin gyara filolin saman gadona duk da ba wai sun yi wani abu ba ne. Jin shigowar mutum ɗakin ya sa ni saurin ɗago kaina da ke duƙe. Tsaye yake jingine da bangon ƙofar ɗakin, idon shi na zagaye ɗakin da kallo. Yana sanye da wani farin jamfa da wandon shi mai buɗaɗɗen sama, ƙafar shi sanye da wasu flat shoes. Idon shi ya sauka a kaina gurin da nake a tsaye bakin gado riƙe da fulo a hannuna. Har ƙasa na kai na tsuguna ina mai cewa cikin sanyin murya, "Sannu da dawowa." Amsa ya bani a taƙaice da cewa, "Barka da gida." Wani irin nauyi da kunyarsa ne suka lulluɓe ni a lokacin. Bakina na ji yana cewa, "A kawo maka ruwa ne?" Saboda yadda na ga a gida idan iyayenmu maza sun dawo ake kawo musu ruwan sha. Cike da fara'a a fuskar shi ya ce, "Alhamdulillah, na sha ruwa don har wanka na yi." Kaina yana duƙe a ƙasa har zuwa lokacin da na ji muryar shi yana cewa, "Ya jikin naki, ya yi sauƙi ko? Ban samu dawowa da rana in duba ki ba don yau meeting muka yi har zuwa wani lokaci." A ɗan kunyace cikin satar kallon shi na ce, "Ai ba komai, na ji sauƙi." A hankali kamar wanda ya gaji ya ce, "Alhamdulillah, sai dai ki ƙara shan maganin ki please." Cikin kwantar da murya na amsa mishi da to. Ido ya zuba min tare da cewa, "Minatu, kun yi waya da malam?" Dam na ji gabana ya ba da. Amma cikin dakewa tare da ɓoye razana na ce bai kira ni ba. Ok kawai ya iya cewa, sai na ga ya juya zuwa falo. Bayan shi na bi da kallon mamaki don sai na ga kamar mafarki ne muke zancen nan. Ban fito ba sai da na gyara ɗakina tas na ƙara feshe ko'ina da ƙamshin da Anty Amarya ta saya min. Gidanta a rufe yake don shiyyarta can yake daban da na mutane. Yinin yau mutanen gidan sun ga sai sintiri take yi ta faman ɗiban ruwa zuwa cikin sashinta. Sai dai babu mai ikon tambayar ta don gudun masifarta. Hankalinta a tashe sai masifa take yi a cikin ranta tana cewa, "Malam Tsoho, ai ko za ka san cewa ni Hajja ce. Ƙarya kake wallahi, sam ba za ka ɓata min shirina ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Abubakar ya kauce mini ba. Shekara nawa ina amfana da al'amarin shi da za ka kawo min cikas." Ƙugin dodonta ne da take ji yau ya sa ta gane cewa ruwa yake buƙata. Robar fenti ta ɗauka zuwa bakin famfo inda take ɗebo ruwan. Sai da ta cika ƙaton randar robar da yake a cike da ruwa sannan ta huta. Abin da ta yi ta yi kenan ranar saboda ruwa dodo ke son ya shiga yau don ya ji sanyi. Sai zuwa dare ta samu hutu sosai akan wannan baƙar wahalar da jikanyar Malam Tsoho ta jawo mata yau. Dole ne gobe tun da safe ta tafi gurin boka ta shaida masa tarkon da take ganin Malam Tsoho ya ɗana mata. Ita a yanzu ta fi ganin laifin Mama Ladi wacce ta kasa tsawatar wa ɗanta. A gaskiya ita ma ta yi kuskure da har ta yarda ta ba da sunan gidan Abubakar da iyalan shi.
Malam, ya kamata a ce mun kira 'yar Baba don mu ji lafiyarta ko? Lomar tuwon da Baba ya ɗiba daga cikin kula ya mayar cikin wani irin murya mai razanarwa ya ce, kar fa ki fara Saratu. Kada in ji cewa kin kira wannan yarinya a yanzun, ku bar ta har ta kira mu da kanta. Mama Saratu sai kuma ta fara cewa mai gidan nata wanda ta ga ya hasala. Ta ce ka yi haƙuri malam, ban yi tunanin haka zai iya tayar mata da hankali ba ne. To kin dai ji abin da na faɗa miki. Kar wanda ya kira ta muddin ba ita ce ta kira ku ba. Abincin da bai ci ba Mama Saratu ke kallo, bata ɗauki cewa maganar zai iya ɓata mishi rai haka ba. Da ba za ta yi zancen a lokacin da yake ƙoƙarin cin abincin shi ba. Muryar Mama Ladi ce suka jiyo daga cikin gida tana faɗa da kishiyarta Mama Sa'a. Wai bata sa musu abin miya ba a cikin miyar da ta aiko musu da shi. Mama Sa'a ta ce yau ba a sayo abin miya ba, sauran wanda ya rage ne shekaran jiya na murje mana a ciki. Sai masifar faɗa take yi a ciki, ɗaga harshe take sababinta. Baba Buhari ya shigo gida tun daga nesa yake cewa, ke dai tir da halinki Ladi, yanzu baki ji kunya ba a ce harshenki har wajen gida saboda faɗan abin miya? Kunya fa, kunyar me? Dan na tambayi haƙƙina shi ne kunya malam? I lallai kuwa, Sa'a kin shigo da sa'a. Dan tunda har kin iya sa a danne ma wasu haƙƙinsu haka. Ke dakata mara kunya, in ji Baba Buhari. Baki san kunya ba sam a rayuwarki. A ce ina da ɗa kamar Abubakar amma sai na je yawon maula gurin jama'ar Annabi. Wani kallon raini ta jefo su da shi ta ce oho, inda ka Wani kallon raini ta jefo su da shi ta ce oho, inda ka dogara kenan dama. Yana can yana wahala yana turo maka kuna ci da wata mai babban ɗuwawu. To na hana ɗin ba za a ci ba. To in kin hana kin yi wa kanki ai. Dan ga ki nan kina faɗa a kan naman miya ko kifi. Juyawa ya yi gurin Mama Sa'a da ke tsaye tana kallon ikon Allah ya ce ki shige ciki kar na ƙara jin muryarki kuma. Shi ma wucewa ya yi ba tare da ya tsaya ƙara ce mata wani abun ba. Mama Ladi a cikin faɗa take cewa ni na ce kada ya ƙara taimakawa in dai har ba nawa zai fi yawa ba. Kuma yana aikowa ɗin ni ce ke karɓe naka in haɗa. Kuma yana aikowa ɗin ni ce nake karɓar naka. In kana da ƙarfi ka ƙwata mana. Allah ya shirye ki, in ji Mama Sa'a. Wacce ke daga shiyyarta tana jin muryar Mama Ladi tana ta zantuka. Zaune nake bayan na idar da sallah ina karatun Alƙur'ani mai girma kamar yadda muke yi a gida. Muryarta kawai na ji don ban tsammanin ta yi sallama da za ta shigo ɗakin ba. Cewa dai a cikin wani irin murya, ki zo yana neman ki a falo wai. Ni ma dai ban amsa mata ba sai ci gaba na yi da karatuna har na kai aya. Na shafa tare da miƙewa don zuwa kiran da ake min a falo. Da sallama a ɗauke a bakina lokacin da na ƙaraso gurin da suke zaune. Jugun-jugun ba mai wani magana, ita idonta ƙuri a TV kamar baƙauyiya. Shi ko sai faman danna wayar shi yake hankali kwance abin shi. Gaishe shi na ƙara yi, sai a lokacin Yaya Abubakar ya ɗago idon shi, ya ɗan dube ni ya ce ya kike? Na amsa a sanyaye da cewa lafiya lau. Ki zauna ya ce min a lokacin da ya maida fuskar shi ga abin da yake. Gefe na samu a ƙasan center carpet na zauna, inda ya ɗan ɗago kai ya kalle ni tare da sauke murmushi mai sauti. Gyaran muryar da ya yi ne ya dawo da hankalinmu gaba ɗaya gare shi. Ya soma da cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya haɗa ni da ku a matsayin abokan zama. Na kira ku ne don in shaida muku cewa yau Allah ya nufa an ƙara min girma a ma'aikatarmu. Cikin murna da jin daɗin abin da ya ce ya sa na ɗago kaina na kalle shi cikin farin ciki. Wani irin sanyi da daɗi gami da murna suka ratsa min zuciyata a lokaci guda. Har na kasa ɓoye farin cikina a fili. Ƙunshi na da Anty Amarya ta sa aka yi min da za mu zo wanda har yau yake sheƙi kamar yau aka yi shi. Saboda ya yi baƙi wuluk da shi, ya zauna min a ƙafa gwanin ban sha'awa. Shi nake kallo cikin mintuna jin ɗan uwa ya samu ƙaruwa, ban san lokacin da na ce yaya, mutanen gida ko sun sani? Sai kuma na yi saurin toshe bakina don ban san lokacin da tambayar ya zo min ba. Ga mamakina sai na ga ya saurin girgiza kai alamar bai faɗa musu ba. Shaf ya manta da zancen ya faɗa wa iyayen shi a sa mai albarka ga al'amarin. Wayar shi da ke hannun shi ya shiga daddannawa don kiran Malam Tsoho kakanmu.
Ji kawai na yana cewa Allah gafarta malam, mun wuni lafiya. Da sauri na ɗago kaina don fahimtar da na yi da Malam Tsoho yake waya a lokacin. Gaisawa suka yi a cikin mutunci tare da 'yar taɓa hirar tambayar lafiyar iyali. Shiru ya ɗan biyo baya sai Yaya Abubakar ne ya ce, Malam, dama na bugo ne in shaida muku cewa yau na samu ƙarin girma a ma'aikatarmu. Masha Allah, masha Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka ya rufe asiri. Allah ya sa wa zuri'a albarka. Wani daɗi Yaya Abubakar ya ji a lokacin don tun yana yaro rabon da su yi irin haka da malam ɗin. Malam ya ci gaba da cewa sai ka kula da amana ƙwarai da gaske saboda nauyi ya ƙara hawa kanka takwarata. Wani irin daɗi yake ji yana ƙara shigar shi sosai don sam shi bai kawo cewa ya faɗa musu ba tun rana, amma ga yarinya ƙarama ta ba shi shawara mai amfani. Ni ko sam ban kawo komai a raina ba da na ce hakan. Muna daga zaune ni da Anty Sadiya wacce ta yi tamkar ba ta gurin ma lokacin, don ta bi lafiyar kushin tana kallon season film. Lokacin da na ga ya gama wayar na ce Allah ya sanya alheri a cikin al'amarin, tare da miƙewa don barin gurin. Dakatar da ni Yaya Abubakar ya da cewa ji nan, abin da ya sa ni dawowa na zauna kenan cikin nutsuwa. Daga yau duk dare ƙarfe 8 kowacce daga cikinku ta tabbatar cewa tana falon nan har zuwa 9:30. Wannan doka ne da umarni na bayar ba wai faɗe ba ne. A tare za mu dinga cin abinci gaba ɗayanmu a nan dining ɗin, saboda haka daga yanzu sai ku tashi mu je a ci abinci. A natse na ɗago kai ina kallon shi don dai ni a ƙoshe nake. Na san Yaya ya fahimce ni amma ba fuskar da zan yi comment. Dole na miƙe na bi bayansu inda ya umarce ni da in fara zuba musu tunda ni ce na girka. Ƙamshi ne kawai ke tashi a wurin don kulolin da na buɗe na girkin dare. Kafin na zuba wa yayanmu Anty Sadiya ta ce in miƙo mata plate ta zuba wa kanta. Sai da ta shaƙe plate bam da tuwon farin shinkafa miyar shuwaka. Kafin mu bar gurin cin abinci, wayar mutanen gida ne ya fara zarya a wayar yaya. Babana shi ne mutum na uku da ya fara kiran Yaya Abubakar don ya mishi murna. Jin ya ambaci sunan mahaifina ya sa ni a lokacin ina ƙoƙarin kwashe kuloli da plate ɗin abincin. Da sauri na ɗan ɗago kai cikin ɗan sauraron su ina jin daɗin ganin irin yadda yaya ke magana. Tamkar mahaifin nawa yana a gaban shi ne. Lokacin da na ga yaya ya ɗago ya dubi gurin da nake, na yi sauri na sadda kaina ƙasa. Saboda na ji kunyar irin yadda na yi mashi a lokacin. Dan na kasa ɓoye murnar jin hirarsu da mahaifina. A sanyaye na yi saurin kwashe kayan don barin gurin don kar ya min magana. Sosai Yaya Abubakar ke ta jin daɗin yau 'yan uwansa sun nuna mashi ƙauna sosai. Fuskar shi ɗauke da yalwataccen fara'a yake kallon gurin da muke zaune. Ni dai tamkar a takure nake gurin. Dan duk ban iya sakewa a cikinsu ba. Ɗan juyawa ya yi inda nake zaune tare da ɗan ƙura min ido, kaina na ƙara duƙarwa ƙasa. Ina wasa da 'yan yatsuna. Muryar Yaya Abubakar ne yana cewa haɗo min ruwa in sha please. A cikin nutsuwa na miƙe zuwa kicin sai tunani nake yi. Ina shiga kicin na rasa me zan yi, can na ce to bari dai na ɗan haɗo mashi simple drink. Zoɓo drinks da na haɗa da rana shi na juyo a jug na ɗora masa cup a saman tray ɗin. A gabansu tsakiya na dire tray ɗin ina mai cewa ga shi yaya. Anty Sadiya wacce tun zaman mu take wani basarwa. Anty, ga drinks ɗin nan. Kanta ta kawar gefe cike da jin haushi na, ita a ganinta muna hana ta kallon ta a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.